Shi wanda ba mu san sunan shi ba, wanda ya zauna nan da sauransu. To alhamdulillah, babu shakka Tijjaniya ko kuma mabiya ɗariƙar Tijjaniya da masoyansu, domin Tijjanawa ba su da maƙiya sai wanda ya ƙi su, suna da yawa. Babu shakka mu yi amfani da yawan mu saboda mu tafi daidai da zamani. Musamman abin takaici, za a ga ko farfeso ne a cikin Tijjanawa, to bai wuce malami ne a makaranta ba. To sai ya zamanto tafiya duniya, zamani yanzu ya gurɓata, don ba mutanen kirki. Su ne ya kamata su zama jagororin al'umma wanda za su ba kowa haƙƙinsa. To sai ya zamanto ba su ba ne. Saboda haka wannan tafiya da insha Allahu an soma fahimtar wannan tafiya na haɗa kan wato Tijjanawa a tafiya irin na zamani. Musamman shekara da shekaru ana gwagwarmaya wannan, amma yanzu alhamdulillah an gano wato bakin zare, wato Kanawa. Akwai lokacin da muke magana da Khalifan Shehu Mai Hula a Kano, ya mini waya muna taɗi, ya ce a Fas suna da wani yana cewa ga gwamnan Sokoto ba abin da yake wa Tijjanawa. Sai ya ce masa, to menene Tijjanawa suka yi masa? To babu shakka tsarin da za a ɗauka, Tijjanawa su za su taimaki kansu da kansu. Za a ga yaranmu shi ne zai gwagwarmaya, in ya zama abin da ya zama shi ya yi ko da iyayensa, magana ya ƙare, ba hannun Tijjanawa a ciki. Ba su taimake shi ya zama wani abu ba, wato ta harkar zamani nake nufi. Ba su taimake shi wajen sana'arsa ba ko kasuwancinsa ko neman aikinsa, duk dai harkar da ya sa gaba, to shi ne ya ƙoƙari ya zauna wurin. To saboda haka idan ka nemi taimako a wajensa, bai wuce ka baka ₦100, ₦20 ko ₦50 ba. Amma da Tijjanawa su suka yi wato wani tsari irin na zamani, to babu shakka da yaranmu yawanci duka duk inda ka je za ka same su. Amma ga yawa an yi karatun zamanin, amma su ne a baya. Saboda haka kamar yadda aka ce dai, ba mu da jami'a ko guda ɗaya. Duk inda ka zaga za ka tarar ka samu babban makaranta ba namu ba ne. To haka kuma Yahudawa suka yi wannan yaƙi gwagwarmaya lokacin da suka zo mulkin mallaka, suka ga cewa manyanmu sun same su akan addininsu da shari'arsu da ƙur'aninsu da makarantunsu, ba za su iya su ba. Suka ce to bari su kafa makarantu su samu yara. Shine suka riƙa ɗiban yara suna karantar da su, suna har aka waye gari musulmi musulunci a baki kawai, babu a zuci. Ba mu taɓa jin wani arne ya yi mulki ya wargaza makarantar allo ba sai musulmi. To kaga wannan babu shakka shirin Yahudawa sun samu nasara. Sun zare me musulunci a zukata, ya zama musulunci a baki kawai. To idan irin waɗannan su ne suke jagoranci a duniya, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Ya kamata a canja tafiya. Idan har Batijjane ka wuce maƙamul Islam, maƙamul iman, har maƙamul ihsan, to kai ne ya kamata ka jagorancin al'umma ne. Ba dai a jagorance ka a harkar duniya ba, kai dai sai dai a ci mutuncin ka kawai. To saboda haka alhamdulillah, mutanen Kano kwanan nan dai sun zo mana irin daidai shirin da suka yi. Local government na Kano 44 duka sun zaɓi coordinators nasu wanda za su haɗa zawiyoyi da na Tijjanawa da shirye-shirye da ake a kai. Ka duba Kano asimatul faidati, amma duk wanda ka ji ya zama ko gwamna ko wani abu, to maƙiyin Tijjanawa ne. Waɗanne suka zaɓe shi? Tijjanawa suka zaɓe shi. To saboda haka wannan tsari a canja shi. Saboda haka a zan dai magana meye muƙamul Islam, meye muƙamul iman, meye muƙamul ihsan, domin Islam kuma aiki da shi, a ɗabbaka shi kamar yadda yake, sannan a wuce gaba a je maqamul iman, shi ma a san shi a ɗabbaka shi. To ko nan aka tsaya an ci riba, balantana a je maqamul ihsan. To saboda haka alhamdulillah mun yi farin ciki, wato ɗalibai ne suke shirya maulidi ko na Manzo Allah sallam ko na Shehu Tijjani ko na Shehu Ibrahim. To wannan abin farin ciki na wannan zamani. To babu shakka irin su ne muke so su domin al'umma su ba kowa haƙƙinsa. Amma wanda bai san me haƙƙi ba in ya jagoranci, to babu shakka duniya za ta gurɓace. To saboda haka a zabura bayan an haɗa jikuna, zukata su haɗu. Idan zukata suka haɗu, to Allah yana tare da mu. Duk yayin da kuka roƙi Allah, Allah zai amsa muku. Amma idan jikuna kawai suke haɗe amma zukata ba su haɗu ba, to ba ruwan Allah. Saboda haka ba abin da zai haɗa zukata sai maqamul iman, ba abin da zai haɗa ruhi sai maqamul ihsan. Saboda haka alhamdulillah, wato za mu ba ko da tafi buɗe ko kalma uku kafin mu yi addu'a. Dama na ce zan ba shi ne a tun da shi ne ya zo mana baƙo daga Maiduguri, ya kamata ya mana kalmomi ko da guda uku, sannan shi kenan sai mu yi addu'a. Insha Allah wani zaman rana ta yau akwai maulidi a FCE, insha Allah za mu yi ɗan magana kaɗan, wato abin da ya shafi haraka da muke ciki yanzu. To Allah taimake mu, Allah ƙara mana imani.